Amfani da shi ka cimma wata buri da manufa da addininka. Sai ga wanda suke mutanenmu za ka same su wanda ba musulmai ba, babban burinsu na shiga aikin gwamnati shine addininsu, shine babban burinsu na farko galibinsu. Mu kuma babban burinmu na farko na shiga aikin gwamnati shine aljihunmu, me za mu ci, me za mu aji. An fahimta jama'a? Wannan shine babban burinmu. Shi yasa za ga ci gaban addinin namu akwai rauni matuƙa sosai. To shi yasa yake faɗi mutum yi umarni da mai kyau ya hani ga muna. Qala ta'ala, Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alherin mutane wanda aka fitar cikin mutane, shine al'umma manzon Allah. Ta'amuruna bil ma'ruf, kuna hani, kuna umarni da mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, sannan kuna hani ga mummuna, wa tu'minuna billahi, sannan kuna imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce yaban da Allah ya ma al'umma manzon Allah. Allah ya ce ku ne mafi alherin al'umma. Me yasa Allah ya yabe ku? Saboda umarni da mai kyau da hani da mummuna. Duk bayan shekara 100 Allah yakan ɗaga wani cikin al'umman annabi a ci gaba da jaddada wannan addini har ila yawmil qiyamah. Duk bayan shekara 100 Allah yakan ɗaga al'umma al'umma, generation bayan generation, ga waɗanda za su riƙa jaddada wannan addini. Ka lura shekara 100 da ya wuce baya su Usman dan Fodiyo ne, su suka yi ta jihadi, aka ta yada addinin Allah. Bayan wucewansa sai ga su Malam Abubakar Gumi da ire-irensu. To yanzu bayan nan gaba ma, bayan shuɗewar mu, akwai wanda Allah zai tasa nan gaba, addinin dai ba zai mutu ba. Addinin dai ba, duk da yadda kake gani ana rikici a duniyar na, ana ta ƙoƙarin sai an disa shi hasken musulunci, ba fa zai mutu ba, addinin ba zai mutu ba. Yanzu kamar yadda yake zaka ji a Faransa yanzu suna yunkurin sa doka fara kai su mame masallaci, kame za a fara yi a masallatai yadda aka san cewa suna da tsatsauran ra'ayi. Wai me tsatsauran ra'ayi? Shine kawai ka ce ba a kyauta ba a riƙa taɓa mutuncin manzo Allah, shine tsatsauran ra'ayi. Duk masalla sun ƙirga masallatai wajen guda 70 daga cikin masallatan da za su je su kame limaman, sannan su kulle masallatan a daina sallah a cikinsu. Wannan yana daga cikin shirin da Faransa take yi yanzu, bayan shirin ta na hana sa niqabi da dogayen hijabai a wato ainihin ƙasan Faransa. Duka yana daga cikin shirin da suke yanzu. Amma wannan kwata-kwata ba zai taɓa wato ainihin yi ma addinin musulunci rauni ba, bari ya kai shi ƙasa. Addinin ma alama ce ta ɗagawar addini a ga irin wannan na faruwa, saboda alama ce da yake nuna ba za a daina, don duk abin da aka daina magana a kansa baya tasiri, ya mutu. Amma duk abin da kaga ana yawan magana a kansa, to tasiri shi yana ƙara ci gaba ne. Wannan shine abin da ke damun su, ba za kuma su daina magana akan musulunci ba har ila yawmil kiyama, da kuma bakin cikin sa za su mutu. Waja'ala subhanahu wa ta'ala subhanahu faridatul amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, sai sanya umarni da abu mai kyau da hani da mummuna yana daga cikin farilla, wato ainihin fasilan litufarriqa bainal munafiqina wal mu'minin, wanda ya zamanto rabewa ne wajen rabewa tsakanin munafikai da mumunai. Domin mumunai a koda yaushe shine suna so su ga musulunci ya ci gaba, sai su tashi su ta da'awa. Amma munafikai a koda yaushe sai suke su ga hasken musulunci ya dasa shi. Duk inda za a harkar da'awa sai ga munafikai sun zo ciki suna ƙoƙarin su kawo ma abin rauni. In contribution za a hada, ba za su bayar ba, su ne za su fara yin rauni wajen ba da contribution din. In shawara za a bayar, sai ga ba za su ba da shawarar kwaran da za a ci gaba ba. Shi yasa Allah ya faɗa masa sahabbai a lokacin da aka fita yaƙi, wasu munafikai ba su fito ba. Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Haushi me za ku ji dan ba su fito kun yaƙi tare ba? Ai ko da sun fito ba abin da za su ƙara muku, ba abin da za su amfana muku sai rauni ma. Gwara ma da ba su fito din ba, ku san cewa da gaske kuke yi. An fahimta? Haka addini ya kamata a gina shi. Wannan al'amuru bil ma'ruf, umarni da an mai kyau da hani da mummuna, ko shakka babu yayi rauni a wannan ƙasa sama yadda kake tunani. A shekaran jiya ne nake magana kan abin da Kiristoci yanzu suke yi. Sun kirkira wani sola na sola recorder, wannan wanda za a sa shi a jikin rana ya recording. Suka yi odarin nasa, suke rabawa, suka fassara Bible da yaren Fillanci suna rabawa a dazuzzuka na Fulaninmu. Suka hana su yin sallah, suka ce su riƙa sauraron wannan shine zai kai su aljanna. Yanzu an waye gari mafi yawanci inda aka kai musu wannan abin ba sa sallah. Amma mu muna nan mai zaman dirshe, malamanmu siyasa ya shige su, siyasa ya shige su. Ƙungiyoyinmu na addini ka rasa me suke yi ne. Babu wani ƙarfafawa da suke yi ma wasu matasa na ƙarƙashinsu Wajen shiga ƙauyuka wajen yada irin wannan da'awar. Tunda Allah ya ba mu wasu malaman mu iko na isa zuwa wajen masu mulki, wajen manyan 'yan siyasa masu kuɗin da ya kamata in sun ba da taimako da wannan ai amfani da wajen yada addini cikin ƙauyuka. Amma mafi yawanci mun ƙaurace ma ƙauyukan a yau. Ni yanzu akwai wani bayani da ɗan Fulani, bayan na yi wancan bayanin cewa ga Kiristoci sun shiga ƙauye, ƙauyukan Fulani suna kafarta su, wanda a tarihin baya ba za ka taɓa jin Kirista ba Fulatani ba, amma yanzu akwai su, hawa wa'azi suna yi. Ba Fulatani ne da kanshi yake turo message wajen na minti 5, yana takaici, yana bayanin cewa abin ya dame shi. Yace shi yanzu haka a karkara yake ce, ya ce tun da yake bai ta ganin masu wa'azi sun shiga karkaran ba. Yace ba a wa'azi. Yace in ka ga na ji wa'azi, na fito cikin birni ne, na zo an sa min a kwamfu a laptop na saurara. A ce babu wani malami da ya taba shiga cikin karkaranmu ya karantar da mu addini, babu. Ko da za a samu wanda za su fito su ce za su yi din, ba za a taimake su ba. Babu wata ƙungiya na musulunci da suke da wannan target ɗin a gabansu, sai dai kawai a fito a ta faman shirme kawai da abubuwa na siyasa. Amma mu a cikin irin wayannan abubuwan, saƙon da muke aikawa ga irin wayannan matsalolin, akwai wanda ya ba mu wannan shawara: lalle lalle ina shugabannin Fulani, shugabannin Fulani a ina suke? To lalle ya kamata shugabannin Fulani na yanki yanki, birni, ƙauyuka ƙauyuka, lalle su riƙa bayyana ma al'umma halin da 'yan uwansu suke ciki a halin karantarwar addini ko akasinsa. In har akwai irin wa'annan matsalolin, sun san akwai shi, ya kamata su fito su yi bayani ma ƙungiyoyin musulunci. Yanzu ko ƙungiyoyin ne na musulunci ma, in kana so ka isa da saƙon ba sai kai wata baka samu daman gamuwa da wanda zaka bashi saƙon ba ya je ya kai ba, saboda malaman sun shagala da harkoki na neman duniya da siyasa, sun shagala da wannan. Babu wani da'awa wanda yake standard wanda za yanzu kusan garin Abuja nan, wa'inda ƙungiyoyin da zaka ce sun yi ƙarfi wajen ƙoƙarin yin da'awa mata ne fa, wallahi mata ne. Ba wata ƙungiya ta maza, standard ƙungiya ta maza ta da'awa a Abuja nan. Yanzu akwai wata ƙungiya wanda suke ta mata ne, sama da shekara nawa na sa wannan ƙungiya, har kyautar mota yanzu an ba su. Mata ne kuma ke yin wannan da'awa. Wallahi abin da matan nan ke ya wuce tunaninka. Matan ne suka karɓi aikin maza, suke shiga ƙauyuka ƙauyuka su je su yi da'awa. Har nan tsauni suke haurawa matan, su je su samu Fulani su musu da'awa. Mata su zo da abinci da waye-waye, da yake kasan mata akwai haɗin kai inda akan sha'anin kuɗi ne. Suke wannan ila yau mina haza, ina gaya muku wannan magana. Amma babu wata ƙungiya ta maza, sun shagala da neman duniya. An shagala da neman duniya, kuma duniyar ta ƙi samuwa. Wannan shine abubuwan da ake ta fama da shi fa. Ita ce dai ƙungiyar da na sani dai a dai wannan yankin namu wanda suke wannan ƙoƙarin. Mata jama'a, ka duba fa ka gani. Amma su suna nan yanzu sun ci gaba ma, ba ma ci gaban su shiga su yi wajibi ba, har ma da samun abin da za su fassara Bible cikin watan da garin ba wuta, su sa a rana ko su daina sallah, su sa a rana, in yayi caji su zo su zauna suna saurara. An ce su daina sallah, mafi yawanci sun daina sallah. Wannan da kake gani kuma abin nan da yake faruwa, la tu'addu wa la tuhsa, inda ake yi kadai Allah ya sani. Wannan ne kadai ya bayyana, amma nisan da aka yi wajen bayyana yanzu wannan sola abin nan za a gan shi gashi nan da sola ɗin gashi, mu me muka mallaka? Babu. Ko da je da ƙauyen da'awan da an je kwana 2 3 shikenan. Ko nan da ƙauyen Nasarawa ba a iya zuwa da'awa. Ko nan da ƙauyen Nasarawa ba a iya zuwa da'awa. Abubuwa ya riga ya lalace. To saboda haka shugabannin Fulani ya kamata su tashi su farga musulman su da suke abubuwa. In ba haka ba za a waye gari tarihin Fulani yana nema ya lalace a ƙasar nan. Domin mun san tarihin Fulani a ƙasar nan tarihi ne mai kyau, amma yanzu tarihin Fulani yana so ya juye ya koma tarihi ne na fashi da makami, tarihi ne na komawa har sharholiya da harkan banza. Wanda duk wanda ya sani cewa tarihin Fulani a ƙasar nan tarihi ne mai kyau tun daga Shehu Usman Dan Fodiyo, amma ji yadda Fulani suka zama a yau saboda rashin addini da rashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwa ya lalace. A gaban ka za ka ga Fulatani da katon Bible ya wuce zai je coci a gaban ka. Ni na sha ganin wannan a garin nan, ba ma sai an je wani, a gaba na za ga suna wuce. Ba Fulatani ne yana sauri zai je coci.
Duka wannan yana daga cikin sakacinmu da rashin ɗaukan abubuwa da mahimmanci ya sha wannan fitinar ta wato ainihin yaɗa cikin wannan ƙasa. Mu muna nan muna ta rigima a birni da neman duniya, su suna can sun kama ƙauyuka. To in suka gama kama ƙauyukan kuma sai me? Me zai faru kuma? Yanzu ba ku da wata ƙasa musu. Arewan da kuke cewa ku ne musulmai baki ɗaya, ku ne yawancin ku musulmai ne, to sun shiga suna ta shiga ƙauyuka, suna ta ayyukansu da kuɗaɗensu kuma. Amma mu ba za mu iya wannan ba, kwata-kwata ba za mu iya ba. Haka su malaman nan, ƙungiyoyin nan na addini, tun daga kan jama'atu har zuwa ƙasa, irin su Jama'atu Izalatul Biɗa da Nasrul Islam ɗin nan da yawa da.